Shirin Daga Jaridunmu shiri ne da zai dinga kawo muku fassarar shafin gaba na manyan jaridu da muke da su a ƙasa Najeriya. Shirin insha Allah zai dinga zuwa muku a safiyar kullum, inda za mu dinga fassara muku da ɗan takaitaccen sharhi akan abubuwan da manyan jaridun suka kunsa. Idan wannan shine zuwanka na farko da 360, kar ka manta ka taimaka ka danna mana subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa domin samun sanarwa a duk sanda muka saki sabon bidiyo. Mun gode. Shirinmu na yau Laraba 27 ga watan Juli shekara 2022. Jaridar mu ta farko ita ce jaridar Daily Trust. Ƙungiyar ƙwadago ta fara zanga-zanga akan yajin aikin ma'aikatan jami'a, shafi na 25. Babu hanyar magance matsalar sufurin jiragen sama kwana kusa, shafi na 19. 'Yan bindiga sun kashe mutane shida a Taraba da Katsina, sun sace 36 a Kaduna, shafi na 6. Alƙaluma sun nuna cewa masu rijistar zaɓe a Arewa sun ja baya, inda jihohin Delta da Rivers suka fi jihar Niger, Katsina da Sokoto yawan waɗanda suka yi rijistar. Jihohin Lagos, Kano da Delta sun fi kowa yawan masu sabuwar rijista, sai kuma jihohin Imo, Yobe da Ekiti ke da mafi karanci. Matsalar tsaro da kuma gazawar shugabanni wajen cika alkawari ya taimaka wajen ja bayan, in ji wani masani, duk a shafi na 4. Hukumar DSS ta miƙa wa gwamnati rahotanni 44 kafin harin Kuje, in ji mataimakin kakakin majalisar wakilai, shafi na 6. Buhari ya nemi sahalewar majalisa wajen tabbatar da Ariwoola a matsayin alƙalin alƙalai na ƙasa, shafi na 5. Ƙungiyar Yiaga ta haɗa kai da kamfanin Media Trust wajen shirya muhawarar masu neman shugabanci, shafi na 22. 'Yan ta'adda na shirin kai hari Lagos, Abuja da wasu jihohi, in ji Civil Defense, shafi na 6. Jaridar mu ta gaba, jaridar This Day. Kuɗin ranar mai ya ragu da dala miliyan 35.37 zuwa dala 376,655. Kuɗi da gwamnati ke rabawa daga asusun tarayya ya karu da naira biliyan 121.6, duk a shafi na 11. Tikitin musulmi da musulmi, yadda littafin Akande ya fallasa Tinubu, shafi na 8. APC ta haɗa El Rufai da Oshiomhole a matsayin waɗanda za su jagoranci yaƙin neman zaɓen Tinubu, shafi na 43. Ana ci gaba da zanga-zangar tilasta gwamnati don buɗe makarantu a Najeriya. Babban lauya Femi Falana ya jagoranci zanga-zangar. Wasu gwamnoni sun yi mubaya'a, duk a shafi na 11. An kashe sojoji uku yayin rangadi a Buhari da ke babban birnin tarayya Abuja. 'Yan ta'addar sun kashe uku, sun sace principal da wasu mutane shida a Katsina. An sauya wajen yaye lauyoyi zuwa Jabi. Tsohon kwamandan rundunar ƙasa da ƙasa ya nemi gwamnatin tarayya da ta faɗi sunan masu ɗaukar nauyin ta'addanci. Gwamnatin jihar Kogi ta musanta tashin bam a sakatariyar gwamnatin jihar, duk a shafi na 5. Jaridar mu ta ƙarshe a yau ita ce jaridar Vanguard. Doka bata ayyana kwamishinonin zaɓen jihohi a matsayin mambobin INEC ba, in ji babban kwamishinan INEC na ƙasa, shafi na 9. 'Yan bindiga da 'yan ta'adda na shirin kai hari jihohin Lagos, Abuja da wasu jihohi uku, in ji rundunar Civil Defense, shafi na 7. Hukumar ba da lamuni ta duniya ta rage harsashen haɓakar tattalin arzikin Najeriya zuwa kaso 3.4 cikin 100, shafi na 19. Zanga-zanga: gwamnati na wasa da zanga-zangar da za ta iya zama kamar 'yan SARS, in ji ƙungiyar ƙwadago. Falana ya ga baikin gwamnati kan tallafin mai. Ganduje ya yi alƙawarin shiga tsakani, duk a shafi na 5. Rigimar cikin gida a ƙungiyar lauyoyi, manya sun yi shiru akan ƙorafin Akpata, shafi na 8. DSS sun ba da bayanan sirri kafin harin Kuje, in ji mataimakin kakakin majalisar wakilai, shafi na 26. Girban sassan jikin ɗan adam: kotu ta ba da belin tsohon mataimakin shugaban majalisar dattijai na ƙasa, shafi na 13. 'Yan sanda ne suka tayar da bam a ofishin gwamnatin jihar Kogi, shafi na 27. Da haka muka kawo muku ƙarshen shirinmu na yau. Idan yau ne farkon zuwan ku da 360, kar ku manta ku danna mana subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun sanarwa a duk sanda muka sake sabon bidiyo. Jazakumullah, sai mun sake haɗuwa wani shiri na gaba.